Lafiya na ga yau baka fita aiki ba?
Abin da ya sa ban fita aiki ba, ai wahalan mai ake. Gaba ɗaya in an tambaye ni a tarihin rayuwata an ce me ya taɓa ɓata min rai, wannan yana ɗaya daga ciki. Ina zuwa?
Zan je Dawanau.
To ba matsala. Kai sai ka sauka ko?
Haba mala, ni da muka yi da kai za ka kai ni yan kaba, ya za ka ɗau fasinjan da wani?
To ba zan ɗauke ka ba.
Yaya, yaya, menene naga kana kuka?
Allah ya ma abin da kai mu, ka tozarta mu masu ɗan sau wallahi.
Kai ma kana ɓata wa gayu suna, riga daban, wando daban, takalmi daban. To zuwa kika ki da ke ni yanzu ko kuma zuwa kika ki me?
Kamar yaya za ka
Sai
Kyale shi, ƙyale.
Ƙarya, ƙarya. Kai.
Kyale shi, ƙyale shi, rabu da au da ni za ka yi, da ni za ka yi, da ni za ka yi.
Ki hawo mu tafi, ba komai.
A'a.
Kin manta babanku yana singa, yana dakon fulawa, sai ya ɗauki fulawa bakwai sannan a bashi 1000.
Dakata, dakata Usman. Cin mutunci ka zo kai min har ƙofar gidanmu? Mahaifin na kake gaya wa haka?
A inda muka haɗu aya makaranta ne muka haɗu ni da ke ko lokacin da muka zana JAMB.
Excuse me, domin ba ma a ƙasar nan te karatu.
A eh, ni ma a Isra'ila muka yi karatu da ita ko? Nan kuke tambayar iyayenku biki. Ai mun san inda kuke zuwa kun samari. Ai maganin iyayen yanzu kenan, kuma Allah ya ƙara wanda ya fito nagari, mutumin kirki, in yana son 'yarsu ba sa bashi. Wai sai mai kuɗi, sai mai aiki a banki, sai ma'aikacin gwamnati. To Allah ya ƙara. Sha Allah sai na samu wadda za ta so ni, kuma ita ma wannan ɗin sai na riƙe wuta, sai na bashi kunya. In mutum ya cika shi ɗan halak ne, ya zo gabana mana ya mun dan ka tafi can gefe, kun tafi kun je kun zauna a soro, kuna zagi na, kuna yi da ni a banza. In mutum ya isa shi ɗan halal ne, ya zo ya same ni inda nake mana ya zagen.